Na ga muku da mutum
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallahu, muna so ka yi mana bayani ne game da murnar ranar masoya da mutane yau suke ta yin ta a cikin wannan gari namu da kuma ƙasa baki ɗaya. Menene halaccinta da kuma haramcinta?
Eto, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ita wannan rana da ake kira wai ranar masoya, to asalinta dai daga biki ne ma na kafirci. Asali daga maguzanci ne da Romawa suka tsara suke yi, wato idan ana son wai a gane yarinya da saurayi za su haihu, to sai a je a tsara musu wani abin da ake kira wai shi pairing. Menene pairing? Wato sai a zo ga mace ga namiji, sai a yanka dabbobi, jinin ake lakutawa a shafa a jikin yarinya, wai in an tabbata za ta iya haihuwa kenan. Wannan suna kiransa Lupercalia. To wannan biki shine asalin bikin da suke kira na Valentine ko kuma ranar masoya. Kuma suna cewa wai saboda wani Kirista ne St. Valentine, saboda son da yake ma mace aka kashe shi akan wannan ya haka. To koma meye, manta da wannan tafasil. Duk mai hankali da ya yi wannan biki da suke yi yau, to ya saɓi Allah. Wallahi ya saɓi Allah, kuma ya nuna ya jahilci abin da Ƙur'ani ya faɗa. Wurare da yawa Allah ya gargaɗe mu gabarin koyi da kafirai. Misali, ka karanta aya mai lamba 28 a sura ta 3, ya ce la yattakhidhul mu'minuna kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Sannan ya faɗa a cikin Al-Ma'ida aya ta 50 zuwa 51, ya alladhina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. To da haka wannan rana da ake cewa ranar masoya, wallahi rana ce ta fasikanci. A wasu wurare in kaga abin da ake yi, sai aka yi dare sukan ba da lasisi 'yan mata da samari su yi ta zinace zinace. Wasu wuraren inda za ka je ba ma kyau fa, za ka ga wannan kwaroron roba malam an ta watsi da su saboda baɗalar da aka yi. To wannan abu sai ya shigo cikin garin musulmi. Sannan mun ce muna son mu zauna lafiya da Allah, muna kuka da tsaro, mu zagi shugabanni da kaza kaza, ga al'amuran gashi nan tare da mu. Saboda haka duk wanda ya yi wannan biki na St. Valentine, farko dai ya raya al'adan kafirai, ko Allah zai tuhume shi akan haka din. Sannan ya taimaka wajen yaɗa zina. Sannan ga cututtuka da suke yaɗuwa a dalilin waɗannan ayyuka na harkoki na zinace-zinace. Saboda haka St. Valentine da ire-iren su ba ruwan musulmi da wannan. Ɗaya kenan. Na biyu ko na uku, wasu suna cewa Idul Hub. Me wannan kuma? Idul Hub, wai idin soyayya. Musulmi na da wani idi ne da ya wuce idi babba da karama da kuma idin sati-sati juma'a da muka sallata yanzu? Ba mu da wani idi. Shi kansa wannan suna Eid zalunci ne, an zalunci kalmar idi. Saboda haka musulmi dan girman Allah kada yi wannan abu ɗin. Yawwa, saboda haka baya halatta musulmi in ya saɓi Allah, ya goyi bayan shaidan, ya yi bankwana da karantarwar manzon Allah, ya yaɗa fasadi, ya kuma taimaka ma arna su ƙara samun galaba a kanmu. To kaga bai ba shi da baki magana cewa ai ba mu da tsaro, dan baka tsare ba ai. Na sha faɗa a Hausar da nake faɗa, mu tsare tsarin mai tsaro ko sai mu samu tsaro, mu fice daga tsoro. Muddin ba mu tsare tsari ba, to za mu ci gaba da samun ainihin tsoro kenan. Saboda Allah da ya yi maganar tsaro ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, waɗannan suke da ainihin wato a security. Da haka ina son tabbatar mana masu wannan biki na ranar soyayya su sani ranar ƙiyayya ce, ko shakka babu, wallahi ranar ƙiyayya ce. Saboda saba ma Allah ne, taimaka ma zina ne, taimaka ma alfasha ne. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Allah ya sa in kunne ya ji, jiki ya aiki, to ya tsira. Ba in kunne ya jiki ya tsira ba, a'a, ji kawai baya kawo tsira, sai an yi aiki. Allah kare mu. Barakallahu fikum, hayyakum Allah.
Hey شيخنا، ايش اخباركم؟ كيف حالكم؟ ايش اخباركم؟ والاحوال؟